Mu ce kenan? To alhamdulillah. Yau za mu tashi inda Allah yake mana nuni. Jiya an gaba na mana misalai inda yake cewa mutumin da bai yi wilaya ba. Bari mu ce mutumin da bai yi amsawa Allah da annabi ba. A dunkule ma'ana ya yi ibada saɓanin yadda Allah ya ce a yi, aka ce mana aikinsa zai zo gobe kiyama kasara mun baƙi a tun kaman kawalwalniya, ruwan kan kwalta ɗin nan da ake hangowa daga nesa yana walwali, a ce ga ruwa can, sai a ruga. To haka yake da sallarsa da salatinsa da koma me mutum. Ka san ai duk mutumin da bai wula da amirin mu'mini ba zai ce alama sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad, amma zai ce yana salatin annabi, amma in yayi a banza, gara fito da salatin da ba iyalan annabi a ciki. To saboda haka yayi ta salati, yayi ta salati, sai ya je ya hango yanda kaga zaka gango ruwa a tsakiyar kwalta da rana ana tafiya, ka ce kai ga wani ruwa, sai an je wajen a ga babu. To haka aikin mutumin da bai wula ga amirin mu'mini ba in je lahira, goshinsa har yayi baki, ya haddace Qur'ani, ya rubuta, ya yi waye, yana azumi duk Litinin da Laraba ko Alhamis kai da Litinin yana yi, ko duk ma dai wani abu nau'in ibada. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, kamar yadda Annabi Muhammad ya faɗa, in mutum ya je bai da wilaya da amirin mu'minin ya yi banza, ya aikin banza, in ji Annabi Muhammad. In ka ce in ji Annabi Muhammad, ka ce in ji Allah. Jama'a, mu wa kanmu gyaɗan malam turi, a sallama wa alin nan gaba ɗaya. Lura? A sallama wa alin nan, to shikenan. To sai ka mana wannan batu, ya ce ko kuma mu ce muku aikinsa ya zama kaman mutum ne a cikin duhun kogi, can ƙasar ruwa, sama giragizai, girgije sai lulluɓe ruwan, yana ƙasar ruwan, ka gani ko? Eh, ƙasar ruwa kuma ƙasan ruwan kogi, samansa kumfan kogi da kuma girgije na sama sun rufe, ba abin da yake gani. To haka nan wanda bai tare da walayar amirin muminin haka yake baganniya, bai da sanin ina ya kamata a yi, bai da mafita, bai da mai haska masa, duk abin da zai sai ga shirme ne. Yanzu nan zai faɗi magana, in ya gaba sai ya faɗi wadda ko ita ce gaskiya ko kuma ta bayan gaskiya, amma ba da za a zama guda biyu. Me yasa yake haka? Bai magana ɗaya, saboda bai tare da ma'abuta magana ɗaya. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu wa amilus salihati bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da wanda suka yi imani, kuma da su ne masu wilaya, da magana tabbatacciya nan duniya da lahira. Amma duk wanda bai imani da amirin mu zaka ji yana magana biyu. In yau in yi magana, gobe in yi, sai dai ɗaya ta zama gaskiya, ko ta jiyan ce gaskiya ko kuma ta yau. An lura? To shine sai ka mana wannan batu jiya, duk dai misalin da muka yi, in an je ayoyin jiyan za a ji karatun jiya kai. Yace alam tara, shin ba alam ta alam baka san cewa annallaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi, baka san cewa Allah a man fis samawati wal ardi, wanda yake, kaga aka yi amfani da taglibul aqil, man fis samawati fa wal ardi, wanda yake sama da ƙasai. In aka yi tawili man fis samawati kamar na sama kenan. Baka san cewa Allah annabi ma ya kure ibada a wajen shi ba? To kai kuma a zuwa ya kure ibada har kafarsa tana kumbura, har ana cewa ya zauna ya huta, yake cewa afala akuna abdan shakura. In man fi samawati na tawili kenan. In kuma ce man fi samawati ma'ana halittun sama, amma ba a ce ma ba, aka kawo ta da abin nan ɗin aqil, aka mana da galibul aqil ala ghairil aqili. Da kuma sannan wanda ake kawo yanzu ya za ga wata halitta daga sama da ake sako da ita mai kamar da ɗan adam, ko ana cewa 'yan mutanen duniyan wata har sukan sako a cikin wani 'yan ƙere-ƙeren su ma da suke a can. To haka su ma suna da takalifi na Allah maɗaukakin sarki irin nasu. Man bis samawati, tunda sun zaka kamannin mutane ne, illa kawai da wani ɗan sufa ne za ga. To kuma tunda suka san ma su ƙere-ƙere, su gida, su mota, su jirgi, ai ka san akwai abin nan, abin da ya shafi idraki tattare da su. Kuma duk mai idraki shine to sai ce dai kullu alam ta'lam anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wa man fil ard. Baka san wanda yake sammai da na ƙasa suna bautar Allah ba? In ka ɗauka a tawi ne, kamar yanzu misali in mutum ya ce shi wallahi da layi tunda da ya riga ya yi walaya da wallahi ba sai ya yi wata yawan ibada ba. Baka san malam zaki yana ya ƙure ibada ba? Baka san ya fi mu ibada ba? Ka fi walaya da amirul mu'minin ne? An lura? To kamar irin haka misali. To in muka ɗauka kuma halittun sammai da na ƙasa, duk wani abu da yake sama da ƙasa, in mun ce ma fi samawati kenan, man da ma'anar ma wannan kuma in mun koma cikin Mughnil Labib kenan.
Ana magana da gairar aqil ne, eh. To wannan man ɗin me ma'anarta? In ka je Mughnil Labib zai ce maka to ma'anarta ma ce a wajejen, ka gani ko? Ko ce maka kawai, ko ya ce maka ita wannan alamta alam, sai ya ce mana, sai ya ce maka anna man mai ma'anar anna man bisa, baka san cewa man mai ma'anar anna, baka san cewa wannan huruful ma'ani din shi dama Mughnil Labib akan su kawai ke magana. To in kana son ka san menene karatu sai ka shiga Mughnil Labibi, ko wace huruful ma'ani sai ka ɗauko. To in ka je Mughnil Labibi, in ka ɗauko harafin man kabiji, in ka zo wannan aya za ka ga yadda zai mata, ka gani ko? Ko ya kama ita a matsayin man mai ma'anar anna, ko kuma mai ma'anar ma. Ma fi samawata, abin da yake sararin samaniya da ƙasai, in ka ɗauke ta a ma'anar ma, ko kuma cewa duk abin da yake sararin samaniya da na ƙasai daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, kowace daga ciki yusabbihu lahu, yana yin tasbihi ga Allah, ma'ana ga Allah madaukakin sarki. Sai ya ce kuma har layu yusabbihu lahu tsairu, sannan tsuntsu ma yana tasbihi ga Allah. Kaga tsuntsu ai ba fi sama ba fi sama yake ba, baina sama'i wal ardi yake. To wancan fi aka ce shi za sai aka bambanta mana, aka ce alam ta'ala anna la yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi, sai aka ce mana wa tsairu safatin. Baka san tsuntsu yana tasbihi ba lokacin da ya daidaita a sama yake wannan, in suka yi sahun nan suka jera. Kaga yadda jiragen harin farko na Iran ya tafi Iraki ko a ya tafi Isra'ila, to ai kaga yana kamanta wani irin sahu da tsuntsaye suke, shi ma kuma irin abin da tsuntsaye suke, na gaba ya koma baya ko na nan ya komo nan, amma dai ana nan akan sahu. Wa tsairu safatin. To idan suka yi wannan sahun a nan bautar Allah suke yi, kamar yadda wannan jiragen suka tafi. Na san harin farko da aka yi na lokacin Shahid Ibrahim Ra'isi, an ce da suka tashi daga Iran kafin su tafi Isra'ila, sai da suka zo suka ziyarci Amirul Mu'minin a Najaf, suka ziyarci Imam Husaini a Karbala, suka fita Madina, suka ziyarci oga kwata-kwata. Makami ne fa, amma ya ziyarci gurare daban-daban, sannan daga nan kuma sai Isra'il. To wannan wani irin mutane ne? Yasa in ka kallaci al'amarin Iran da zumba wai mutum ne ya kware, to ka taƙaita, ba ma ka san me kake ba. Kan wannan al'amarin Allah ne, ƙaddarar Allah maɗaukakin sarki ne. Ko wani ɗan mera yake allura yake cewa ga mutanen nan anya ba su ne Allah ba. Allah ka san shi ba fare ba ruwan kawai. Ya ce ya ya ce ai wannan abun ba abun mutum ba ne. Ce eh dama ai haka ne. Baka ji ya ce da Muhammadu Rasulullahi wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. In za su ba suke kira. Ai sun bara Allah wanda yake so, wanda in dai suka faɗi wannan sunan sai ya kallato wajen. In ya kalle kai, kai ka faɗi me kake so. Ka gani? In kai balmalan nan ka ce ya Muhammad, ubangijin Muhammad sai ya dubo ai mai kiran Muhammad din me yake so ya masa. Sai ya ma a madadin Muhammad. In ka ce ya Zahara, ubangijin Zahara sai ya duba ya ga waye wannan yake faɗin sunan masoyiya. Me yake so ya masa sai ka faɗa. To amruhu shi kuma idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. To wannan al'amari na Allah ne. In ma muna tunanin cewa Iran ƙarfi ne da ita, to ba haka ba ne. Ƙarfin Allah madaukakin sarki ne. Inda ƙarfin ta ne ai da ba. Lokacin farkon kafuwar daular ita America, in ba manta ta ba, lokacin su wannan da ake cewa ai kata Jimmy Carter, kata ko ke kowa ba sun taɓa haɗo gangon kwan jirage kwatan kwan wanda Iran ɗin nan ta taya za su je Isra'ila. Ai America ta taɓa haka, za ta yi ta haɗimin daular Iran ɗin all gaba ɗaya, tun ma daular tana yar jaririya, tana yar jaririya a tsamman goyo, suka taso jirage suka to da daddare suka nufo Iran za su kawo hari su baje Tehran gaba ɗaya. Aka ga Imam Khomeini cewa ai abin da ya shafi America ta turo jirage za su zo su baje Tehran. An ce a nan ma ne yake cewa kar ku samu damuwa ba, Ayatollah Bahajati yana nan a cikin Tehran ɗin ba. Aka ce lalle yana nan, ce Allah bai bari a taɓa garin da irin waɗannan suke ciki. To jiragen sun baro American ba su zo Iran ba har yau, sama da shekara 20 yanzu. Sai suka ce wata iska ce habus, ita ce ta haɗiye jiragen. To ina ta kai muku su? Da ta haɗiye ta kai su ina? To saboda haka su ba yan ba wai baƙon ba baƙi suke ba wajen su turo makami Iran Allah ya kabar da shi. Ba wannan air defense na Iran ba ne ba. Allah shine air defense din Iran, shine ƙarfin, kuma sun isa su gane da Allah suke rigima.
Ba da Ayatullahi Ali Alkamna'i ba, da Allah suke rigima, ba da Imamu Khomeini ba. Ka gani? To saboda haka wannan itikadi shi zamu aje a cikin zuciyar mu, Allah madaukakin sarki ya kasance tare da mu dimin da'ima. Amma matukan muna jin cewa daga gare mu akwai wani taɓukawa, to mun taɓe. In dai muna jin daga gare mu akwai wani taɓukawa, to mun taɓe. Saboda haka wannan shine Allah madaukakin sarki shi yake wannan yaƙi, shi za mu godewa kuma shi ne za mu ci gaba da ƙara roƙa. Mun gani lalle ya mana fulashi, a gani da yayi mana kaman bai san ana ba, kaman baya na. To amma yanzu ya gwada mana yana nan, to mun gode Allah madaukakin sarki. Ko sai wata tsofa wani mutum ya banke ta, ya ƙwace ɗan daga gabanta a daji ya yanka kawai gaban ta, yanka yaron bayan da ta iya, shi kenan kuma take da shi ya tasa kamar wannan mai ƙur'anin a hannu gashi nan. Kaga yanzu wannan mutum yana da wannan, aka zo aka kashe mashi lokaci guda, ka gani ai jini zai hau. Shi ma an kashi kawai ya ƙwace ya yanka a gabanta, ya farɗe shi, ya zubar da shi. Zai juya ya tafi, sai ga wani ƙaton zaki ya zo a gabanta, ya kama mutumin ya yi face-face da shi, ya cinye, ya juya ya tafiyarsa. Ta ce Allah akbar, Allah kenan, kana nan sai kai kaman baka nan, kana nan sai kai kaman baka nan. Ka gani? To yanzu Allah ne ya san menene sirrin da yake tsakanin ita da wannan ɗan. Me Allah yake sai amfani da shi wajen ɗaga darajarta, wajen shahadantar da wannan ɗan. To shi wannan shaƙi ɗin ya zo ya shahadantar da shi, amma shi ma rayuwarsa ba ta yi gaba ba saboda dalilin wannan ɗan da ya taɓa. Ka gani ko? To haka Allah ta'ala yake. To saboda haka wannan al'amari na Allah ne. To sai ce mana wa tsairu safatin, tsuntsaye. A tsairu ba ce mana tsuyuru ba, aka kawo lafazin mufradi da sunan jam'i. Kaga tun an ce mana wa tsairu safatin, kuma gairar aqil jaman jam'in sa ba a kawo shi da jam'i irin, ba za a ce za a masa ɗai jam'i na irin mai aqil ba. Sai ce mana wa tsairu safatin, ai halu abin da ya shafi kauniha safatin, tsuntsaye lokacin da suke sahun nan a sama, su ma bautar Allah suke yi. Ba su datin ajnihatihinna bil hawa, lokacin da suka baja fukafukansu a sararin sama'i, shine al hawa'i, ko kace bisa iska, duk da kullun gaba ɗayansu in ka ɗauka suna yin tasbihi. Ko kuma ka ce kullum mimman fis samawati, kama daga abin da yake a sama daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, wal ardi, da wanda yake daga ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai, wa da tsuntsayen gaba ɗaya, qad alima Allahu abin da ya shafi salatuhu. Amma can da sai a ce mana kullan, in wannan zai zama qad alima Allahu ne, Allah ya san abin da ya shafi salatahu, yanayin ibadarsa. Kaga ai du'a'ahu, addu'ar da yake, ka gani ko, wa tasbihahu, da irin tasbihinsa, dukkanin wa'annan gaba ɗayan ko Allah ya san yadda yake tasbihinsa, yana yake cewa tanzihahu ko tanzihihi lillahi ta'ala, wallahu alimun bima yaf'aluna, Allah masani ne ga abin da suke aikatawa su dukansu su waɗannan man fi samawati wal ardi wat tayr safatin ɗin nan. To sai ce in muka koma baya kuma a wata fassara ta wasu malaman suka ce kullum mimman samawati wal ardi ɗin nan wat tayru safatin ya alamu salatahu, kowane ya san yadda irin ibada sa yake. Kun lura? Kullun din ta koma da musamman da ta zama wannan mai damma din. In an ce ne kullun, to sai mu ce alamu Allahu salatahu, dukkanin su kowane Allah yana gane yadda a'a shi din wa'annan da kake ganin su kullun ya alama salatahu wa tasbihahu, kowane ya san yadda yake yi ina sallarsa. Ba mun ce ahlus sama'i ba. Akwai wata lokaci da karatu ya burin ƙasa a Imamu Khomeini quddisa sirruhu, idan wani karatu yayi karatu yayi karatu yayi karatu, ya ga ya gama da mutanen ƙasa, sai ce da a ce akwai wasu halittu a sararin samaniya. Ana magana akan wata abin da ya shafi fatawa ne, sai Imam Khomeini ya gama da yadda za a yi da ita a nan duniya, sai ya tafi sama ya ce da a ce akwai wasu halittu a sama wanda suke ibada irin tamu, to su kuma da sai mu ce kaza da kaza da kaza da kaza ya kamata su yi, wannan hukuncin su shine kaza. An lura? To ku duba gani ba, dan Imam Ali kenan da ya ce ku tambaye ni kan ku rasa ni, na san hanyoyin sama fiye da na san hanyar unguwannin garin Madina. To shi ma ka gani Imam Khomeini irin wannan taraki ya gama da mutanen duniya da na ƙasa da sama da na ɓangarori, ya ce da a ce akwai wata halitta. An lura?
To an kawo Kumainin mu Malam Zakzaki hafizahullah. Shi ma a wani waje ina jin ko nan gaban ne ma ya ce da a ce abin nan Imam Khomeini yana nan a nan gun da na iddila an ta masa wani abu, amma ba gaya mana abun ba. Aka je na iddila an ta masa wani abu ana kai Imam Khomeini fa. To nan gurin mu jama'a akwai kasan nan gun kun san mun buɗe filin ƙwallo ko? To kila sai sun shiga nan sai ta bige bige. Yawwa, to ga yana mun ba ku filin ku ita mu mun gama mun gina muku filin ƙwallon da mun iddila an dadda shi wani abu a nan gun. To kun gani a Zakzaki ba wasa ba. To shine sai yake cewa a wannan dukka kowanne daga ciki ya san yanda yake irin ibadarsa, ma'ana ya san salatahu man fi samawati, kaga ya gwana mana kenan akwai masu sallah a sama. Shi yasa shi ma Imam Khomeini ya ce inda to ina jin ittila an ta wakila cha za ai akwai din, ba fa ne na faɗa abin da malai kila ne nace kila cha za ai akwai din. To daga Allah ya ce kullum ya alamu dukkanin su na sararin samaniyan da na ƙasai kowanne ya san yanda yake sallarsa. Wa tasbihahu kama daga a tsairi ɗin nan su ma kuma kowanne ya san yanda yake yin tasbihinsa, ko kowanne ya san yanda yake sallah da tasbihin da ake a cikin sallar tasa a cikin waɗannan abubuwan gaba ɗaya da aka faɗa, kowanne ya san yanda yake sallarsa. Yanzu misali ai abin kunya ne wani mutum a doron nan ƙasa ka tare shi ka ce masa nawa ne farallan alwala, ce farallan alwala, ce kaf ka san ni fa ban yi islamiyya ba. Za ga yan komedi ai haka suke yanzu ko in an tare mutum ya ga mutum tsaf tsaf, kila ma wani har da gemu, in ka ce masa farallan alwala nawa ne, kai wallahi tallahi ni ban sani ba ko na ga wanda aka tambaye haka ce farallan alwala na ce da ko 160 ne. A gani akwai wani ban Allah amma shi kaga sama sama ne. Yan ƙungiya sun haɗu suna ta sadda yan shi alƙur'anin su daban, yan shi ba irin ƙur'anin mu ne. A gano ma mutum yake shi dan taɓa taɓa kawai ya zo zai wuce taɓa ne ba sai suka kira shi, yawwa ai ga hannun shi ma dan shi'a ne, zo kuma ku ji daga bakin sa. Da Allah ya ƙur'anin ku ba irin namu ba ne ko? Ce kai ina mu ƙur'anin mu ai ba irin naku ba ne, ƙur'anin mu ya fi naku. Yawwa naku izu nawa ne? Yace namu izu 160 ko da biyar ko da huɗu. Sai suka ce kada ka gabara ta ƙarya kake wani ƙur'ani. A gani ba hauka suke ba, wasu na ganin da babbe. Yawwa ce namu ƙur'anin ba irin naku ce naku izu nawa ne? Yace namu ina izu 160 ne ko da biyar ko da huɗu. Na yan kan na manta suke zalla gaba da ƙarya kake 60 ɗin ma ya muka ƙare da shi balle a ce eh. Kaga su da kansu sun ƙarya da kansu. To shine kullun ya alama salatahu wa tasbihahu, ko ne daga ciki ya san yanda yake yin sallarsa da yanda yake tasbihi. To sai yake ce mana alam tara anna Allaha, to bari mu ga haka ne, walillahi mulku samawati, sannan kuma har wala yau mulku samawati wal ardi, sannan ga Allah ne mallakin sammai daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, wal ardi da ƙasai, wa ilallahi almasiru, kuma sannan zuwa ga Allah ne za a koma, ay almarja'u fil akhirati, a lahira. A Allah ne mulkin sammai da ƙasai yake, ko kuma daga Allah mamlakar sammai da ƙasai, waye shugaba daga sama zuwa ƙasa? Waye shugaba? Daga Allah ne yake zaɓo shugaba, ba su suke zaɓa ba. Wa ila Allahil masir, sannan kuma koma gaba ɗaya tana ga Allah madaukakin sarki ne in suna tuntuɓar wani abu. An ce mana menene wa in tanaza'tum fi shay'in farduhu, yawwa wa ila Allahil masir kenan, shine marja'i na farko. Haka ne ko? War rasuli, sannan a tuntuɓi manzo. Wa ulul amri minkum, su ne Ali da 'ya'yansa guda 11. A gani ko? To su ne abin da ya shafi maraja'ai wanda za a ba. Isha Imam Ali a shi ne zai ma sha biyu ko? Abin afuwa yawa mana. Ina jin mana wani abin nan 14 yake so ya haɗa da zai na hada da annabi Muhammad sallallahu alaihi. To shine da sai ce mana alam tara anna Allah yuzji ay yasuqu ila haythu yuridu sahaban, ba ku ga Allah madaukakin sarki yana kore giragizai ba, yu'allifu bainahu, yana hada tsakaninta, ya gwama tsakaninta da fari da kore da baki baki da jaja da fari tas da baki tsirik da kore bulu bul. An lura sai ya hada giragizai a sanar sama, ya ce ba ku ga shine yake kora su ba, suke gudu a sama, su yi nan wannan su je nan wannan su je nan, yana kora su zuwa ina? Yace ila haisu yuridu sahaban, inda yake son wannan girgizan ya je, summa yu'allifu bainahu, sannan ya haɗe su guri ɗaya, Ay yadhummu ba'dahu ila ba'din, ya taro ɓangare ga ɓangare, ya dunkule su guguda su zama kaman dutse. Sun mai ji alhuru kama, sai ya mai da su masu hauhawa, ai mutara kaman abin da ya shafi ba'dahu fawqa ba'd, sashi ya hau kan sashi. Ai za ga an kaɗa ga na girgije a sama, sai ga kamar wani abu ne aka tattara mai gaba gaba, wani kan wannan, wani wannan, shine ya faji alhuru kama, sai ya sanya su mutarakiman, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, bisa hauhawa daki daki, step by step ɗin nan da ake taɗi akai. Ka gani ko? A tabakan an tabakin. To shine sai yake ce mana fataral wadqa almadaru, shine in baka san meye wadqa ba, shine digon ruwa. Almadaru kenan, yakhruju min khilalihi, yana fitowa daga tsakankanin wa'annan giragizai da aka hada da fari sitik da baki kul da bulu da fari da mai kura kura, sai kaga ruwa kuma yana fita min khilalihi, ta tsakankanin wannan jam'i na giragizai, tun da gairar aqil ne aka ce khilalihi, ba ce khilalihin na ba. Ka gani ko? Sai aka ce mana yakhruju min khilalihi, ya ce min khilali, me khilali? Yace farju sahab, farju sahab, a tsaga tsaga ta shi wannan girgije. Wa yunzil minas sama'i min jibalin, ya ninka sakkowa daga sama, min jibalin, shi me alwada kuɗin, ya nazil minas sama, yana sakkowa daga sama zuwa ƙasa, min jibalin, daga cikin duwatsu. Me duwatsu? Shine ya ce as-sahab. Ana kiran giragizai na sama, bayan gaje ana kiransu duwar watsu. Allah yana kiransa da wannan lugar jibal, tana fitowa daga dutse na ɗaya, ko kuma kamar irin yadda ake yi in hadiri zai haɗu, musamman lokacin sanyi ko ma da damuna ne, duk gurin da yake da duwatsu ana ga daga cikin duwatsu wata ƙura take fita, eh, ta haɗu ta haɗu ta haɗu. To kaga min jimalin, daga cikin duwatsu yake fito da shi giragizai na ɗaya, ko kuma yana fito da ruwa, shi giragizan ruwan yana fitowa min jibalin, a kira sahab din ita ma ta kuma amsa sunan jibal. Saboda me? Wa yanzilu minas sama'i min jibalin as-sahab, daga cikin sahaba, fiha, daga cikin ta me, fis sama'i, a cikin sararin samaniya. Yace fa inna sahaba, domin ita girgije, kal jibali, tana kama da duwatsu, kama yushahiduhu rakibu ta'irati, kaman wanda yake gani mahayin jirgi, wanda in ya hau jirgin sama yake gani. In mutum ya hau jirgin sama, to in tun da shi jirgin yana wuce giragizan ne, dan shi ne ma in giragizai suka yawa jirage ba sa sauka, saboda kaman dutse yake. In jirgin ya to ba zai iya gane ina ne ya sauka ba, sai dai an masa alar cewa ya koma guri kaza ya sauka. Yanzu nan inda zai zo ya sauka ba yanayi mai kyau, sai ya koma ya kwana saboda halin giragizai. To rakibu ta'irati yana ganin sahab a sararin samaniya ka annaha aljibal, iri ɗaya da duwar watsu, irin yanayin yanda take. Kuma mun gani lokacin da za mu je Karbala, daga nan zuwa abin da ya shafi ya take da suna a abin nan Turkiya, daga nan zuwa Istanbul ɗin nan, idan in ka fara ganin girgije to an fara alaman za a sako, saboda an masa nisa nesa ba kusa ba, kuma za ku rinka jin sa kaman gargada. Haka nan idan kaga ka hango kyallar rana ƙasa, to an kusa. Ana nan ga ta dawo sai tun wannan ka, ana nan sai ga ta fara komawa sama kukunan ƙasa, saboda tsabar saman da aka yi ranan ma in za a sako ne za a ka fara gano ta a ƙasa. Sannan har wallahi ka ga ta dawo daidai da wannan ku, sai to mun kusa sauka, saboda tsabar saman da ake. Ka gani ko nisan wajen, to tafiya ce fa da awa 10 cur a sararin zamaniya. Ka gani ko? To shine abin da ya faru. Nan ne wani basakwace ya je shiga ban ɗaki ya fito. To zai zo irin wannan BIPC ko akwai wani ɗan falo a cikin jirgi na wanda suka isa yau masu gumin ƙeya su ne suke zama. To shi da ya je zai yi fitsari ya dawo ya zo tar da 'yan cikin wajen duk ana ta shan giya ana baɗala. Da ya dawo ya zauna dama kusa ne ya ce wa, ya ce wallah wasu na can suka ta tsokanar Allah. Na ce kamar ya, wa muna saman nan. Ya gani ya ce wa muna saman nan wallahi ga wasu suna tsokanar Allah. Ya ce to mu da za mu je wajen Imam Hussein, in ma wani abu ne ya faru mu za mu sauka ne wajen Imam Hussein, su kuma sauka gidan wajen mashaya giya suna can da yawa, Allah ya tara su a lahira, ba ruwanmu da su ai mu. Ka gani ko? To shine. To saboda haka wannan shine misalin da ake badawa. To sai ce mana fatar wadar almadar ya kharuju min khilalihi farji abin da ya shafi as-sahab, wa yunzilu min as-sama'i min jibalin, ay min as-sahabi kenan, fiha min as-sama' ay fi as-sama'i. Fa inna as-sahaba kal jibali kama yushahiduhu rakibu at-ta'irati fawqa as-sahab, kamar mutumin da ya hau jirage yana kan jirgi, jirgin yana saman girage zai, to haka yake ganin girgije kamar dutse. Min baradin yanzilu daga cikin har wala yau na daga kankara, ai bardan Wa huwa athalju, kankara sai ta fito daga cikin halwala mai girgijan. Fa yusibu bihi ay bi zalikal bard, wannan kankara sai Allah ya samu, ma'ana in ana ruwa da kankara ko ya taba wani, wani kuma sai Allah ya sa kankara ba ta taba shi ba. An lura, shine yusibu biha man yasha'u, ya taba wanda ya ga dama da ita, kuma wa yasrifuhu amman yasha'u, ya kautar da shi daga wanda ya ga dama. Ka gani ko in ana ruwa da kankara ta to kuma kuma wani lokacin zaka tana bugun kwanuka kak, amma zai wahala ana jeho kankaran nan gaji wani ya ce wayo kaina, saboda tsabar hikima da Allah. Ruwa fa da kankara ake kaman hogi amma sai kaga zai wahala ka samu wani mutum kaga ya faɗi duk girman kankaran gari ya ce wayo Allah kaina, jama'a ku shigo ɗaki. Sai ga ana ta gudu dai a tsakiya, amma ga kankara kuma tana zama kaman me, eh dai a ce ruwa ne har da kankara. To ka gani ko mun girman ta, to sai ya ce yusibu bihi man yasha wa yasrifuhu amman yasha, ya samu wanda ya ga dama ya kafa wanda ya ga dama da ita in ya jeho, kuma ya kautar da ita daga wanda ya ga dama har wala yau. To kaga kamar wannan batu na Allah madaukakin sarki kenan, bi zalikal albardi man yasha wa yasrifuhu ay bi an yamna'ul bard an isabati ba'dun nas, ya hana wannan kankarar ta sami wani ɓangaren na mutane. An man yasha'u ay yakadu ya qarbu sana barqihi, hasken ko walwalin shine sana barqihi, walwalin abin da ya shafi walƙiyar wannan sahab giragizan, yake cewa ya kadu ya zahaba bil abasa, sai kamar ya ɗauke ganin mutum in yi walwal, in ka zuwa masa ido sai ya kamar ya kashe maka ido, irin walwalin shi wannan abin da ya shafi girgizan da yake a sama. A gani ko bi absarin naziri na idanun ko kallon ganin masu zuba masa ido, min fardil ida'a, saboda kaifin hasken nasa da wuce tunani na hasken nasa, ba batir ba sola ba a nan ne a cikin wannan abubuwan da Allah ya haɗa masu kama da hayaƙi, ya samar da ruwa, ya samar da fitila, ya samar da wuta. Domin idan wannan da ake cewa Bahaushe yake cewa kwaran kwaza ko in ta faɗo ana ga wani wajen har ƙona shi take. Duk daga cikin sahaba ga ruwa ga haske ga kuma wuta mai ƙona abu duk a ruwa. Allah gwani na Muhammadu alaihi wasallam. To wannan shine abin da aka kawo mana a wannan aya ta yau. To alhamdulillahi, ina jin ita ce aya ƙarshe, tunda za mu tashi yuqallibullahu al-laila wan nahara, wata ƙudura ce za a ƙara nuna mana. To za mu yada zango a nan mu koma asalin inda yau muke so mu ɗan yi tabarruki a abin da ya shafi yawmul ghadir. An lura? To za mu yada zango a cikin ayoyin Qur'ani da fatan Allah ya ƙara mana ganewa, ya ba mu albarka aminu mu'min alaihi salam. Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.